Ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau rana ce ta Juma'a, kuma daidai 20 ga watan 11, watan Zulqa'ada, ɗaya daga cikin watannin hajji. Domin Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Shi hajji a watanni ne sanannu ake yin shi. To wannan cikin watannin hajjin ne. Kuma shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma cikin baka 9 yau ga watan wato Yuni ko kuma June 2023 a kalandar Bature. Maudu'i na magana ne akan wato alaƙar sunna da Ƙur'ani. Shine maudu'ina. Alaƙatu sunna bil Qur'an. To sai dai wannan zai tilasta ne zuwa ga fassara to mecece ma sunna, menene Qur'ani. Wani lokaci wani abu baya buƙata sai ka fayyace shi, amma ƙa'ida ta ilimi kan wajabta maka sai ka yi bayani mai ɗan faɗi kan haka. Cikin awa ɗaya insha Allah da za a gabatar, masu kulawa da lokaci a kula. La'alla wata awa ɗaya ne kuma akwai tambayoyi la'alla cikin 'yan mintuna ko 5 ko 10 misali. Kai tsaye, in ka ce alaƙar sunna da Ƙur'ani, kullum muna cewa sunna, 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 Ahlus sunna, Ahlus sunna. Mecece sunna? Sunna wato a harshe na nufin hanya. Dukkanin hanya, duk wani salo na rayuwa mai kyau ko mara kyau ana kiranta sunna. Misali, kana iya cewa sunnatu Zaidin an yashraba shaya kulla sabahi. Sunnar Zaidu, tsarin shi na rayuwa, kullum ya kwankwaɗi shayi da safiya kafin ya je ofis, sunnar shi, ma'ana tsarin shi. To ba na muke nema ba, ba ita muke nema. Wannan sunna mai kyau kenan. Akan ce kuma sunnatuhu an yasubba nas, a'udhu billah. Shine man sanna sunnatan sayyi'a, ko kuwa ya sunnata ma kan sunna salo mai muni. Duk ba ita muke nema ba. Amma muna buƙatar sunna ne a fassara ta malamai. Ta'arifin sunna a ilmance mai ce ita? Suka ce as-sunnatu kullu ma uthira عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة خلقية أو خلقية، سواء أكان ذلك قبل البعثة وبعد البعثة. Wannan a taƙaice ita ce shine ta'arifi mafi shumuliya na malaman hadisi. Sunna ita ce ma uthira, duk abin da aka ɗauko, aka hango, aka kalato, aka fahimto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, min qawlin, shin magana ce, aw fi'ilin, ko aiki ne, aw taqririn, ko abin da aka yi a gaban shi bai ce ya hana ba, taqrir kenan, ko sifa ta halittan shi, ko sifa ta halin shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tun kafin manzanci ne ko bayan manzanci, saboda shi ma'asumi ne qabla al-bi'thati wa ba'da al-bi'tha. Wannan ita ce mafi shaharan ta'arifin sunna. Araftum? To wannan ita muke magana akai. Abinda wato Annabi ya furta da baka sallallahu alaihi wasallam, suna kiranta sunna qauliya. Suna nan da yawa irin wannan ayi. Misali, man ahdatha fi amrina hadha, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin an Aisha. Kaga wannan ya furta ne, sunna ce qauliya. Misali, man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din, cikin Bukhari, kitabul ilm, Bukhari da Muslim.
Kaga furta yayi. Araftum? To wannan kenan. Amma kuma yani ko ya zamanto abin da ya aikata ne daga cikin aikin shi, ya kasance baya cin abinci da hannun hagu sai da dama. Yakan fara sa takalmi da dama. Wa hakaza dawalaik dawalaik dawalaik. Sunna kenan ta fuskar aiki. As-sunna alfi'iliya ko amaliya. Akwai kuma sunna takririya, ya ga an yi abu bai hana ba. Wannan shirin nashi shi ke nuna wannan abin da ɓanna ne da bai shiru ba, alayhi salatu wassalam. Misali, an ci naman damo a gaban shi, ukila dabb, bai ci ba kuma bai hana ba. Misali, kamar da ya tabbata a ruwayoyi da yawa, bayan an ƙare yaƙin Khandaq, sai Yahudawa Banu Nadir suka yi ha'inci, suka warware alkawari, ko kuma ka ce Banu Quraiza. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabban shi, man kana sami'an muti'an fala yusalliyanna al-asr illa fi Bani Quraiza. Duk wanda zai ji magana ta yayi aiki da umarnina, kada wanda ya kuskure yayi sallar la'asar sai ya kai Banu Quraiza. Sahabbai suka ce to, sai suka kasu gida biyu. Wasu la'asar ta yi ba su sallah ba hanya, suka ce ba ku ji abin da ya ce ba? Suka ƙi. Wasu suka ce a'a, kawai yana nufin a yi hanzari ne, a ce annabi ya ce kar a yi sallah a hanya, bayan kuma sallah kitaban ne mawquta. Suka kasu gida biyu. Suka ce to mu za mu tsaya mu yi sallah. Suka ce ina, muna tare da doron umarnin shi. Da suka zo suka ba shi labari, Annabi sallallahu alaihi ya tabbatar da su, bai ce kowa ya kuskure ba. Kaga taqrir kenan, a yau bai hana ba. To wannan a taƙaice ta'arifin sunnan da muke nema mu ji kenan. Ita wannan sunna wahayi ce, yanda ƙur'ani yake wahayi haka sunna ma wahayi ce. Ya ce wa ma anzala alaikum minal kitabi wal hikmati ya'idhukum bi. Ai ya ce anzala a cikin Baƙara aya 231 kenan. Wadhkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum, anzala, anzala alaikum minal kitabi wal hikmati. Abu biyu ne. Alkitab shay, alhikma shay. Dalili saboda wawul ataf. A ƙa'ida sun ce al'atafu yufidul mughayara. Duk inda ka samu atafi to abu ne daban. Idan ka ce shariba zaidun alma'a wal asira, kenan alma shay wal asir shay. Ko kuwa? Atafi shine juyarwa. Ya ci biredi da tuwo. Ok, biredi daban, tuwo daban. Amma sun yi tarayya wajen abu da shine cin shi Zaidu. To tunda Allah ta'ala ce wa ma anzala alaikum minal kitabi wal, kenan alkitabu Qur'ani ake ne. To hikima fa sunna ce. Araftum? Kuma Allah ya faɗa a sura mai lamba 62 aya ta 2 ya ce me? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dalalin mubin. Yana karantar da su alkitab Qur'ani wal hikima sunna. To ashe inda Qur'ani yake wahayi, sunna ma wahayi ne. Shi yasa wancan hadisin da aka ta ruwaito shi, wai annabi ya tambayi Mu'az sallallahu alaihi wasallam cewa idan ka je da me za ka yi hukunci? Ya ce da littafin Allah. In baka samu fa? Ya ce da sunna. In babu sunna? Ya ce wato da ra'ayina. Sai annabi ya daki kafaɗan Mu'az Ya ce alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillah lima yurda. Hadisin bai inganta ba, ko da dai is so popular, domin malamai a Shaukani ya rauna shi, haka shi ma Imam Albani. Saboda kana ba misali kamar sunna kamar ba ita ke fassara Qur'ani kenan ba. To tunda magana ta akan alaƙar Qur'ani da sunna, zo inda Allah ya nuna mana cewa ai sunna ita ke fassara Qur'ani. Sannan kuma annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaikum bi sunnati. Wanda ya rayuwa cikin ku mai tsayi zai ga abubuwa mabambanta daban-daban. Na hore ku da sunnata da sunnan khalifofi bayana almahdiyin, addu alaiha bin nawajid. Wannan hadisi na cikin Sunan Abi Dawud, hadisi mai lamba 4607, haka Tirmidhi, kuma hadisi ne sahihi. Ya ce na hore ku da sunnata, sunnan kuma mun fassara ta yi. To wannan muqaddima kenan a wannan janibin. Kafin na je na bayyana muku alaƙar Ƙur'ani da sunna, sai kuma shi ma Allah da kanshi yana da sunna azza wa jal. Mecece sunnar Allah? Sunnar Allah iri biyu ce. Akwai sunnatullahil jariya da sunnatullahil khariqa. Sunna jariya da sunna khariqa. Sunnar Allah ita ce tsarin shi, ita ce fitrar Allah ta'ala, sunnatullah, ba ka samun canji a sunnar shi. To sai dai sunnar Allah kamar yadda na faɗa iri biyu ce. Akwai sunna mai gudana da akwai sunna mai ketowa. To a har kullum kar ka jira sunna mai ketowa, ka ci gaba da tafiya akan sunna mai gudana. Kamar yaya? Yunwa kake ji, sunnar Allah da tsarin Allah cikin bayinsa shine nemo tuwo, wanki hannu ka ci, sai yunwa ta tafi. Ita ce sunna jariya. To amma Allah ba shi da iko ne kana jin yunwa din baka ci baka ji ka koshi, ba shi da iko? To amma an ce ka jira wannan? Wannan suna ce khariqa, kar ka jira ta. Arabtum? Motar ka ba mai, ga tashar da ake sai da mai, kuma ka ƙi, ga kuma kuɗi aljunka, sai ka fito da sallaya ka dinga addu'a, kana ta zabga addu'a, Ubangiji ina son ga tanki ya cika da mai. Hada junun. Sunnar Allah shine fita ka ce azbabin naka zaka ba su kuɗi, amma kuma wallahu ala kulli shay'in, daga cikin ikon shi ka ji tankin ya cika tsaf, to tsaya ka yi mana. Ba zai yiwu ka ce kana jami'a kana son ka fito da first class kuma baka taɓa zuwa aji ba, ka ce Allahu ala kulli shay'in qadir, aya ta yi gabas ka yamma. Mun nuna muku Allah na da sunna, sunnar Allah mai gudana. Baka hawa mota daga nan zuwa ko ina daga Kaduna, ka ƙure maleji, ka take kwano, ka ce Allah yana nan zai kare ni. Ya akhi, ya ka bar wala tulqu bi aydikum ila taluka, tare da ma'ana ayan ta ɗan bambanta kaɗan anan. Misali motarka daga nan zuwa Kano, kana da mota mai malejin gudu 260 speedometer, kana tafiya 250, ina za ka? Idan ka ce ya Allah na nan, yana nan, kuma hankali nan. Ashe sunnar Allah jariya, ka tafi sai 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 sannan ka dogara. Kuna fahimta me nake so na faɗa? Misali na fassara muku sunnar da ita nake nufi, da kuma na faɗaɗa Allah ma na da sunna, da kuma sunnan mutum. Amma sunnar Allah al-khariqa mai ketowa tana ƙarƙashin innama amruhu idza arada shay'an an yaqula kun. To karka jira kun fayakun. Tunda ya baka hankali, ya baka hikima, ka ci gaba da aiki. Wa qul i'malu innal ladhina amanu wa amilus salihat. Shi yasa aiki ɓangaren imani ne. Amma Allah mai iko ne yayi komai, na'am, Ba ce ka jira wannan ba. Shi yasa baka cewa tunda Allah in bai kaddara zan mutu yau ba, wallahi ba zan mutu, kuma gaskiya ne. To bisa wannan fahimtar, bari in je in shimfiɗa katifa a wancan hanya ta fito daga Kano zuwa Abuja, ka ce bari ka kwanta wurin, in ba a kaddara mutuwa ba za ka mutu ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To je ka shimfiɗa, je ka shimfiɗa. Ya zama suicide, intihar, kisan kai. Ashe sunnar Allah mai gudana kenan da sunna mai ainihin ketowa. To bayan mun ji wannan, Qur'ani fa, ai shine gagara ba da ai, shine sha kundum. Ka taɓa ji an ce hadhil aya sahiha da'ifa a Qur'ani? An ka ji magana ta inganta, wannan hadisi ne. Wannan littafin mahalicci ne, sunan shi Al-Qur'an. Yasin wal Qur'an al-Hakim, Sad wal Qur'an dhikr, Qaf wal Qur'an al-Majid. Qur'an, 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 Qur'an. Littafin da aljannu ma da suka ji ana karanta suka ce kun shiru. Wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaru qalu ansitu. Al-Ahqaf aya 29. To alaƙar Ƙur'ani da sunna. Sunna dangane da Ƙur'ani tana da mataki uku. Akwai sunna muwafiqa, akwai sunna muwaddiha, mubayyana, mufassira, shariha. Sannan a mataki nan akwai sunna za'ida. Sunna ba ta taɓa saba Ƙur'ani sai dan bata inganta ba. Wannan shine maudu'ina, alaƙar sunna da Ƙur'ani. In aka ce kuma mutane Ahlus sunna ne, abin da ake nufi waɗanda suke kan abin da manzon Allah ya bar duniya akai, ba su bid'a sam. Saboda ita bid'a ta kore ma addini sifofi guda biyar. Bari ku ji wannan. Duk addini sai ka gan shi da abu biyar, in ba ka ba addini ba ne. Ka auna duk abin da ke da'awar cewa shi addini ne, ka gwara shi da abu biyar ka gani. Abu na farko, dole zama daga Allah ne. Abubuwa biyar, ka auna duk wani abin da ke kiran kanshi addini da ka'ida biyar. Ɗaya cikin babu shi ba addini ba ne. Sunan shi adila ko adilla, kayan dillanci na neman koko da kosai ne kawai. Abu na farko, dole ne an ya kuna hadha dinu min Allah rabbil alamin. Inna dina inda Allahil. To musulunci kaga tuntuni ya shallake wannan shi. Ɗaya kenan. Na biyu, addini dole ya tsare asalin shi, baya karɓan bid'a. In ya zo masa ya kore shi. Shi muke kira originality. Dole ka same shi in the original form. Shi yasa duk wanda bayan sallah ya ce salati 10, ina ka samu wannan? Min aina lak? A to salati ne baki muka cewa gaya maka abin da muke cewa da kai, wanda ya fi ka sani yayi shi. Shi ne mushkilar ɗan bid'a ai. Da haka suka halakar da mutane da yawa gabarin hakikanin sunna. So duk addini sai ka gan shi kan asalin shi. To Ahlus sunna fafutukansu wannan asalin ne muke so a koma kai, shine ake ta rigima da mutane. Na uku, addini in daga Allah ne baya karɓan canji sam. La yaqbalu taghayyur fi ath-thawabit, sai ka ƙara wannan cikin thawabit. Amma akwai mutaghayyirat mana. Misali, sau nawa muke sallah a rana? Na'am, har kiyama ta tsaya babu canji, shine thawabit kiyama. Amma dan ka ce speaker, wannan ai mutaghayyir ne. Speaker babu shi zamanin magabata, to me matsalar shi? Ai ba cikin addinin ba ne. Dan kada dan bid'a ya ce da kai, to kun ce kaza kaza kaza, annabi ya sa speaker ne, rudaddu ke wannan magana ai. A duk mai ilimi ya san annabi yana nufin Man ahdatha fi amrina hadha, cikin wannan lamarin na addini. In na yi sallah ba fanka, sallah ta yi? In na yi da fanka akwai ƙarin lada? Amma sallah sai na raka'a biyar na ce haka take, sallah azhar ta yi? To ka ji inda mushkila take. Hadha cikin musulunci, ba cikin abun da yake means to the end ba. Araftum? Saboda haka nake cewa kafin na koma zuwa ga alaƙoƙin addini, dole ya zamanto daga Allah ne. Na biyu, dole ya riƙe asalin shi. Ko ka bid'a, masana ilimi sun san bid'a kake yi. Me yasa har yanzu na maulidi ya kasa samun gindin zama a gun masu ilimi? Sai hayaniya kawai. Saboda ba shi da asali to. Na uku, na mai tawa, na uku, baya karɓan canji. Cikin abin da baya karɓan canji, shi suke kira wato athawabit. Kewaye Ka'aba sau nawa ake? Sau nawa ne? Har ƙasa ta naɗe. Ƙur'ani na da sura nawa ne? Akwai wanda zai ƙarawa? Har ƙasa ta naɗe. Annabi sallallahu alaihi shine wato akhirul anbiya al mursalin. Ba canji akan nan. Sabanin duk wani addini da wani kundi na mutane ana iya ƙarawa a rage. Uku kenan. Na huɗu, addini in daga Allah ne. Ku riƙe wannan, is very vital information. Addini in daga Allah ne, yana karɓan bukatu na ɗan adam, bukatu masu lafiya. Misali, duk addinin da ya ce kar ka sha ruwan sanyi saboda rashin takawa ne, kar ka ci abinci, kar ka yi aure, bayan kuma Allah ya ɗora maka waɗannan bukatun da sunan addini, to an yi ma Allah ƙarya. So addini na Allah yana karɓan bukatu na ɗan adam masu kyau, ku lura, masu kyau. Ba ka ba akwai buƙata ɗan adam ya yi sata, ya yi alfasha, sai muka ce da Allah ya hana wannan. Saboda akwai masu da'awar addini wannan ba. Yanzu in kuka ɗauki misali 'yan addinin Buddhism, suna da wata ɗariƙa ana kiranta Hamayana. Daga cikin ɗariƙun addinin Buddha, masu yawo kai ba hulan nan, masu abin nan, masu kashe musulmi a Myanmar. To cikinsu akwai masu gani ko sauro ya cije, kar ka kashe sauron. Kar ka kashe sauron. Saboda Buddhism na nufin enlightenment. Idan kana son ka samu haske, ka bar sauron ya ƙara tsotse maka jini, tukun ruhinka ya tsarkaka. A ina? Hada kadhib ya akhil karim. Ko ka ji kawai Kirista na cewa ai pastor ko bishop baya aure. Ba gaskiya ba ne. Al'imamu Abubakar Baƙillani wataran ya taɓa zuwa Rome, aka yi debate da shi da manyan malaman coci, ya kayar da su. Sai aka ce, to za mu kira maka ra'isul milla da ya fi kowa sanin Christianity. Ya ce, to ina jira ya zo. Can sai gashi ya zo. Aka miƙe mai. Baƙillani sai ce, ya kai shugaban coci, yaya iyali? Yaya matarka, tana lafiya? Kowa sai ce, a majnun ant, kai mahaukaci ne? Irin waɗannan mutane muna tsarkake su ga barin mata da 'ya'ya. Za ka faɗa ka sai ce, au, kun tsarkake mutane ga barin mata da 'ya'ya, amma kun ba Allah ainihin ɗa? Ko ba hujja ba ne wannan? Sai ce, Allah wadai da na da taku. Kun tsarkake ɗan adam miskini mai ci da sha da shiga ba haya. Kun ci ya tsarkaka ga barin mata, amma kun ba Allah mata. Ji ɗa. Sai ya ce da ni fa wannan mutumin shedan ne Allah ya turo muku shi. Ya kamata ku kore shi. Malam, gaskiya daɗi ke gare ta. Nake cewa duk addini. Na biyar kuma, addini yana karɓan duk abu sabo da ya zo. Yaqbalu al-mukhtara'at al-munasiba al-khadima lahu. Musulunci sai ka ce baya amfani da loudspeaker, haramun ne a ina? Waɗannan na kawo muku ne kafin na ɗora muka wannan. Ina kiransa additional information. Alaƙar Ƙur'ani ko suna da Ƙur'ani a mataki nawa ne? Yanzu na gaya muku a mataki nawa? Na'am? Ya salam.
A mataki nawa? Tsari na ne ina yin tambaya. Ina tambaya. Alaƙar sunna da Ƙur'ani a mataki nawa ne? Akwai sunna na muwafiqa, akwai sunna waddiha, muwaddiha, shariha, mubayyana, mufassir, sannan kuma akwai sunna za'ida. Ahsantu. Sunna wadda ta dace shine muwafiqa, ai alaƙa ce. Misali, Allah zai faɗi hukunci kuma suna ta tabbatar da shi. Allah bai ce ai aure ba? Na'am, fankihu ma taba lakum, an nikahu sunnati. Kenan kaga Qur'ani ya magana aure, sunna kuma ta magana. Kenan kaga ta dace da me? Qur'ani. Kun fahimce ni? To wannan shine mataki na farko, wannan babu wahala kowa ya gane shi. Qur'ani bai magana kan neman ilimi ba? Ko bai magana ba? Sunna bar ta neman ilimi ba? Shine mataki na farko, sunnatun muwafiqatun lin nusus al-qur'aniyya. Muwafiqa kenan. Araftum? Zango na biyu, sunnatun mubayyana, sunnatun shariha, sunnatun mufassira, sunnatun muwaddiha. Sunna takan zo a mataki na biyu ta yi warawara ga abin da fa Allah yake nufi. To kuma dama ai haka Allah ta'ala ce, wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. To kaga nan Allah ya ce mun saukan maka da Qur'ani dan ka bayyana mutane. Suratu An-Nahl aya 44. Mun saukan maka da Qur'ani dan ka bayyana. To waye ke bayyana Qur'ani? Wane ne? Wa ke bayyana Qur'ani ya jama'a? Wanda aka ba shi Qur'ani. Wa ya kamata ya fassara maka tsarin mulkin Najeriya? Likita? Economist? Geographer? Wa? Lawyer. Constitutional lawyer. Ashe kowa da fannin shi. Wa ya kamata ya fassara maka law of supply and demand? Economist. Wa zai gaya maka abin da Sigmund Freud ya faɗa a psychology? Ina nufin cewa kowa da to in har ɗan adam zai fassara abu kaza, to Allah mahalicci ya aiko manzo don ya yi bayani, bayaninsa kuma shine kankat. Domin shi yana samun haske daga ta'ayidi na Ubangiji. Kun dai ji aya, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa ma anzalna alayka kitab, can gaba cikin Annali aya mai lamba 64. To sunna aikinta ne bayyana Qur'ani. Ashe duk wanda ya ce shi ba ruwan shi da wata sunna wani hadisi, ai Kala Kato ne. Haka suke faɗa jairan nan fa. Kun yi labarin yan Kala Kato? Abinda suke nufi a ce qala Rasulullah, sai su faɗa magana ta kafirci. Ai abin da suke nufi ke. Ga Qur'ani ka zo ka ce ƙalawa ne, sai suka faɗi wancan magana. Shi yasa aka san su da wannan mummunan sunan. To duk wanda ya ce shi ba shi ba hadisi sai Qur'ani, sai mu ce ƙarya kake, Qur'ani ma baka san shi ba. Dan ba zai taɓa yiwuwa ba ka fahimci Qur'ani baka koma zuwa ga bayani da fassara da sharhi da warawara da dalla-dalla na wanda aka ba shi Qur'ani ba. Ai ba zai yi ba. Ni in na ce na san unguwar kaji ciki da waje, na yi kuskure. Haka ne? ‘Yan nan kun fi ni sani, saboda ahlu makkata adra bi sha'abiha. Haka inda za ka je Kano kuma a ta unguwar na fi ka sani. Ba haka rayuwa take ba? Da me ake ɗinka zanna bukar? Sai ka je gun gyartai? Gun wa za ka? Me ke kawo can fuel pump? Sai ka je gun gynecologist? Ina nufin masani ka je zuwa gare shi. To Annabi sallallahu alaihi shi ke fayyace Qur'ani. Ku ɗauki misali. Lokacin da Allah ya yi bayani a cikin aya mai lamba 82 daidai a sura ta 6.
Ya ce allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amn wa hum muhtadun. Al'an'am kenan, aya 82. Waɗanda suka yi imani ba su rikirkita imaninsu da zalunci ba. Sabai suka ce, ya Rasulallah, zalunci cikin waye bai zalunci? Muna jin tsoro. Sai ce, kai, ba wannan ake nufi ba. To kaga nan sunna ta zo ta bayyana musu abin da Qur'ani ya faɗa a dunkule, ba su gane ba. To wannan bayanin zaka ce ba ruwanka da shi? Sahabban da suka ga manzon Allah abu ya rikitar da su, ba su gane ba, sai kai a wannan zamani ka ce ba ruwanka da hadisi, daga ji ka san kai halakakke ne. Shi yasa al-Imam al-Auza'i, liman mutanen Sham, ya wata magana shahararriya, ya ce al-Qur'anu ahwaju ila sunna min as-sunna ila al-Qur'an. Lahizu, ya ce to ai Qur'ani ya fi bukatuwa zuwa ga sunna sama da bukatuwar sunna zuwa Qur'ani. Al-Imam Shafi'i da ya zo daga baya sai ce li'anna sunnata taqdi ala al-Qur'an. Yace domin sunna ita ce alƙali, ita ke fayyace maka wato Qur'ani. Sai ce da su, ai zaluncin da Allah ke nufi bayan da kuke tsammani ba, a nan shirka Allah yake nufi. Ba ku ji abin da bawan Allah ya gaya ma ɗan shi ba, Annabi Luqman kenan, cikin suratul Luqman aya mai lamba 13: wa idh qala Luqmanu libni wa huwa idh ya bunayya la tushrik billah inna shirka. Yace to shirk abin da ake nufi kenan. Sahabbai ba su gane ma'anan shirka cikin al'an'am ba sai da sunna ta kawo intervention tukun. Shine sunna shariha, sunna muwaddiha, sunna mubayyana, sunna mufassira. To wa isa ce ba shi ba sunna? Sai dai in wani addinin za ka yi, amma abadan ba ka iya kaiwa ga fahimtar Ƙur'ani ka bar bayanin wanda aka ba shi Ƙur'ani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A cikin aya mai lamba 56, Sura 33, ai kaga Allah na cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu. Ku yi mai salati. Suka ce, ya za mu maka salatin nan? Ya za mu yi? Sunna ba ta fayyace musu ba? Sunna share hakim. Allah ya faɗa aya mai lamba 196, Sura ta 2: wa atimmul hajja wal umrata lillah. Baqara. Ku cika hajji da umra don Allah. Ya za mu yi hajji? Dawafi sau nawa ake? Ta ina ka sani? Ta ina? Sai hadisin Jabir cikin Muslim, Annabi ce khudhu anni manasikakum. Yalla ta'al, ku zo, ku zo ku ɗauki samfurin haji daga gare ni. Anni, wannan ni ɗin wane ne? Tayyib. Ashe kenan sunna ita ke maka bayani daki daki. Kai ta ina ka san ana ɗawafi sau bakwai ne? Ƙur'ani ya faɗa ne? Walle tawafu bil baitil atiq ya ce sab'a marrat? Ina ka samu bakwai? Sunna. Ashe mutum ya ce shi wallahi ni bara da hadisi, halakakke ne, batacce ne. Wai ana kiransu ƙur'aniyun, muka ce shaitaniyun dai. Aina antum min alquran? Yanzu da za ku je aikin haji, za mu je, za su je, a ina ake ɗaukan ihrami ne? Barin tambaye ku, mu mutanen Najeriya, ina ne station ɗinmu? Ina ne ainihin miƙatinmu? Na malam Juhfa. A ƙur'ani kaga Juhfa? A ƙur'ani? A ina ka samu? Faɗa mana dattijo, a ina? A hadisi. Jufan nan yanzu ba ma babu ita ma misali, dan ruwa ya yi submerging da shi. A ina yake ɗauka? Arabi. Mutanen Madina yan suke ɗaukan ihramin su Zulhulaifa, Abiyar Ali. Mutanen Iraq Zatu Irqin, Yalamlam. Wannan waye mana wannan bayanin? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka noma shinkafa misali buhu nawa, Za ka fidda zakka? Kuma menene miqdarin abin da za ka fitar? Sunna ta bayani. Ashe ba ƙaramin halakakke ba ne wani ya ce da kai ba shi ba hadisan manzon Allah. Of course in hadisi bai inganta, wannan wani abu ne daban ai. Amma suna condemning hatta abin za su ga ainihin Qur'ani zalla. Sannan kuma sai ka iske in ka ce da su to shikenan, mu aje sunnan da kuka ce, ya za ka yi sallah? Wannan ruku'un ina ka same shi? Sai ce a ruku'u ai Larabawa yanda suna ce au ka bar maganar shugaban Larabawa ka je zuwa ga wani Balarabe daban misali. To kaga bata kenan. Saboda sunna ita ke sharhi. Yace wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl, Baqara 187. Sai aka samu wani sahabi, Adi ibn Hatim. Wannan kisa an sha mai tawa kuma at-Tabari ya kawo cikin wani tafsiri. Adi ibn Hatim at-Ta'i, Allah ya kara mai yadda, sai ya zo da abincin shi lokacin sahur. Wasu suka ce ya samu igiya guda biyu ko zare guda biyu ko ya igiya biyu, ɗaya farar igiya, ɗaya baƙa. Ya kawo filo sai rufe su. Tun da Allah ya ce alkhaitul abyad min alkhaitul aswad ko? Saboda haka sai ya kawo akushin abinci, sai ya ta ci, sai da ya ce eh, farin bai bayyana daga bakin ba tukun. Bai daina cin sahur ba sai da bakar igiya ta bayyana daga farin, daga ne dakatar. Kuma alfijir ga keto a lokacin. Ya je ba manzo Allah ba, ya ce tab, annabi ya ce shi lallai kana da matashin kai mai faɗi wanda har ya tokare mahudar rana kenan. Abin da ake nufi da farin zare hasken alfijir, ka je kana cin abinci. Bakin zare duhun dare, symbolical expression ne. Amma bai ce rama ba. Sahabi kenan, bai gane abin da ake sai da suna ta bayani ta. To kai asuwa kana tukururu ka ce ba kai ba sunna. Suna nan da yawa. To wannan shine sunna shari'a, sunna mubayyana. Wa isa maka bayani in ba manzon Allah ba? Na'am. Allah ta'ala ya ce a sura mai lamba 4 aya ta 11, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Allah na muku wasiya game da auladikum, ‘ya'yanku, lizzakari nan ga ɗa namiji, mithlu kwatankwacin hazzil, rabo biyu na ainihin mace ɗaya. To abin da nake cewa a nan, auladikum ko ‘ya'yanku, wannan kum ɗin manzo Allah yana ciki? Ina tambayar ku. Allah na muku wasiya game da ‘ya'yanku, wa aka saukar mai da wannan ayar? Baya cikin wannan kum ɗin da aka ce? Na'am? Kenan ‘ya'yan shi za su ci gado kenan. Sai ce mu annaba ba a cin gado mu. Shi kenan. Kuma ga Qur'ani ya faɗa. Ito ai shi ke fayyace maka makasudin Ubangiji. Kuma Allah ce wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum an fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Al-Hashr 59 aya mai lamba ta 7. Ashe kenan ka koma zuwa ga bayanin shi da yanda yayi. Allah ta'ala ya ce mu tsaye da sallah a wurare da yawa. Sallah ba a sakaci da ita. Ya ce da Annabi Musa wa aqimis salata li dhikri, sura ta 20 Taha. Ya gaya mana Annabi Isa yana cewa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, sura mai lamba 19. Sallah. Ya gaya mana game da annabin Allah Ismail, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda mardiya, sura mai lamba 19. Fasalli rabbika wa Sallah, sallah, sallah. To ya za mu yi sallah nan? Sai manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Malik ibn al-Huwairith cikin Bukhari, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ya salam, ku yi sallah yanda kuka nake yi. In ba mu gan shi ba, ai mun ga karantarwar. Malamai ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun yi bayani. To ashe wani ya zo fi lailatul la qamara fiha, ta bakin Sheikhul Albani, Allah ji kanshi, fi lailatul la qamara fiha, wani daren da babu ko da wata ciki, ka ce ba ruwanka da sunna, sai da me? Sai da sunsuna? A'udhu billah. Na'am. Idan za a yi aure, Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa mathna ba, ku aure abin da ranku ya muku sukari na mata, bibbiyu, uku uku, huɗu huɗu. Sai suna ta ce a cikin suratun sura ta 4, ta ce ainihin ana auren mace don abu huɗu: kyanta, addininta, dukiya, asalin gidansu. Amma aya cewa ta yi mata duk wanda kake so, kenan har da Kirista kuma ke. A tunda ce ma taba lakum nisa, sai ka je ka auri mushrika kenan. Bayan a cikin Bakara 222 Allah ta'ala na cewa me? Wala tankihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin wala wa'jabatkum. Yace kuma wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min. Kenan da aka ce ma taba lakum, sai ka koma zuwa ga dabaibayi da sunna ta aje maka ce. Ina ba ku misalai ne na alaƙar sunna da ƙur'ani. Farko na ce da ku sunna mai muwafiqa. A mataki na biyu sunna ita ce wannan mai bayani. Domin Allah ya ce kamar da muka ji, wa anzalna ilayka dhikra litubayyin, dan kai bayani. Akwai abin da manzo Allah ya bari ya bayyana ba? Asabai suna cewa wallahi ko tsuntsuwa mai fiffikawa a samaniya wadda akwai ilimi tattare da ita, sai da manzo Allah ya bayyana mana. Babu wani abu. In za ka yi bacci, yi alwala, sunna ne, kwanta da ɓangaren dama. Ta bayyana maka, ta kuma bayyana maka musulunci gaba ɗaya umuman. Har wani malami sai da ya tattaro sunnoni sunnoni wajen fiye da 20 da mutane suka ba su aiki da ita yau. Daga ciki bacci, alwala kafin kwanta bacci shi na daga cikin sunna da mutane suka bari yau. Murshe ido in ka farka daga bacci, Nabi na wannan sunna ce. Mutane sun yi sakaci da wannan, mun yi hadda ni ciki, Allah ka yafe mana, ka gyara mu. Cin asuwaki a wuri biyar, mun yi sakaci da wannan. Tafiya kafa ba takalmi, ma'ana ce daga nan ka tashi zuwa Barnawa kafa ba takalmi ba, a kewayen gidanka misali takalmi sunna ce. Bal yana da health benefits, haka wani likita ya gaya min. Kafarka ta ɗan tattaka hatta wato ɓaraguzan ƙasa yana taimakawa wajen caccakar duk wata matsala da ke ɓuya ƙarshen kafa. Sunna ce. In aka zo makabarta kada shiga da takalmi, tare da ba wajibi ba ne. Hadisin sabtatiyya sunna ce. Amma na zo makabarta na ga akwai ƙaya, dole in sa takalmi don karin cutu misali. Daga cikin sunnonin da muka ce yi ma yara ƙanana sallama. Suna wasa yara kai musu sallama. Sunna. Daga ciki yi ma iyalinka sallama in ka dawo daga tafiya. Sunna. Daga ciki hatta sa zobe a ƙaramar yatsan nan, banda wannan sunnatically speaking ƙaramar yatsa. Amma bai kore sa zobe a wannan yatsan ba. Yatsar zobe biyu ne. Wannan ita tafi zamanto don a cikin annabi ke sai sa zobe sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma wannan Wannan ana kiransa yatsar da aka halatta. Amma yatsa ta sunna ita ce khinsir, binsir. Wusta kuwa shi wannan haramun ne ma mutum ya sa ainihin zobe a wannan yatsa. Mutane suna yi kuwa. Jahilci ne kuma. Baka da dalili na ka sa ainihin zobe babban yatsan nan. Balantana wannan da wannan. In kana da shi cire tun da wuri. Ya'ani ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'i menene al-mahdiyyin. Sunna Abubakar da wanda sun saboda bin annabi suke. Kar ka ɗauka wata sunna suke da ita daban tasu. Tunda mun ce al'atal lil mughayara. La, sunnan annabin da yake kai ita suke kai. Saboda haka haka sunna take. Ita ce jagorar fayyace maka addini da fayyace maka Ƙur'ani. Sannan kuma jamil, sai sunna za'ida. Na ce da ku sunna mai muwafiqa da sunna shariha, mubayyana, muwaddiha, mufassira, sai kuma sunna za'ida. Ita sai ta zo a mataki na uku, sunna sai ta yi ƙari kan Ƙur'ani. Zan iya baku misali kusan ɗaya ne. Misali, matayen da aka haramta wa mutum ya aure su guda nawa ne? Na'am ya jama'a. Huɗu kacal? Matayen da suka haramta kai ɗin nan da ni mu aura mata nawa ne? Nassin Ƙur'ani. Su 15 ne ya jama'a. Su 15 ne. Karanta Suratun Nisa aya ta 22, wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa. Haramun ne mutum ya auri matar da baban shi mahaifi ya aure ta. Har abada ta fi ƙarfinka. Ku ce mace ɗaya ta farko kenan. Sai ka je ga aya ta gaba. Sai ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul ukht. Waɗannan guda bakwai daga jini kenan. Ga ɗaya can ga bakwai, nawa kenan? Yawwa, takwas ko? Sai ce wa ummahatukum allati arda'nakum. A dai cikin wannan aya an samu nawa kenan? A wannan aya. Yawwa. Sai kuma wa akhawatukum min ar-rida'a. Tara. Sai wa ummahatu nisa'ikum. 10 kenan. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Nawa kenan? Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Nawa? Wa an tajma'u, 11 kuma? Wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. To kaga nan 13 plus ɗayan farko 14. Sai ka je kan izo. Wal muhsanatu minan nisa. Mata 19 ne aka haramta ma kowane mutum ya aura. Qur'anically, a Qur'ani sai sunna ta ƙara mata uku. Ba wanda ya isa ya inkari. Uku daga sunna, 15 daga Qur'ani, kenan jimilla ya kama nawa? Sha. Waɗanne ne? Haramun ne ka auri mace sannan kuma ka auro yar babanta ko ƙanwar babanta a lokaci guda. Wannan mata ba ta cikin wancan list ɗin. Kun fahimce ni? Haka misali ka auro mace sannan ka auro yar mahaifiyarta ko ƙanwatata. Waɗannan guda biyun ba sa cikin wancan adadin. Kaga 17 kenan. Sannan mace ta uku suna ta tabbatar da wannan. Aka ce da manzon aka ce, ya Rasulullah, ko za ka auri 'yar gidan Hamza? Ya ce la. Ai Hamza ɗan Abdul Muttalib ko? Ko ba shi ba ne? Ai da ni da shi aka shayar da mu nono tare, Thuwaiba ta ba mu nono. Saboda haka 'yar shi ta haramta gare ni, abin da ya haramta daga jini haka ya haramta daga shan nono. Waɗannan mata uku ba sa cikin wancan adadin.
Kuma babu wani malami na sunna da ake izina da maganar shi da bai gamsu da haka ba. To wannan mukan kawo shi a matsayin misalin sunna za'ida. Ƙari kan nassin Ƙur'ani kuma abu ne karɓaɓɓe amintacce. Ba na son na wuce awa ɗayan da aka ce, ina jin lokacin kuma ya yi. La'alla mu ba ku dama inda tambayoyi saboda mu tashi awa ɗayan daidai. 'Yan uwa, ina fata kun fahimci bayanina. Alaƙar sunna da me? Da Ƙur'ani. Kuma na muku bayanin me ta'arifin sunna a harshe, sunna a shari'a, kuma na gaya muku Allah na da sunna, sunna jariya da sunna khariqa. Kuma mun fahimci haɗarin wanda duk zai ce shi ba shi ba wai sunna ya riƙe Ƙur'ani. Wannan ɓatacce ne, halakakke ne. Ina roƙon Allah cikin rahamarsa da baiwan shi da iyawan shi ya ƙara ma wannan majalisi namu albarka, ya taimaka masu taimaka mana majalisi, musamman shi ɗan uwa Umar Mala da ya wannan ƙoƙari. Allah ya ƙara mai albarka, ya taimaki limamin wannan masallaci da jagoran, ya ƙara muku juriya. Yan uwa da ke halartar karatukan malami, Allah ya ƙara muku albarka, ya tara mu gaba ɗaya fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malkus. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun absin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.
Na'am, alhamdulillah. Allah ya saka ma malam da alkhairi, Allah ya saka masa da gidan aljanna.
Iyyakum.
Wannan mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce malam, Allah ya ƙara ilimi mai amfani. Ya ce malam yana da tambaya ne. Mahaifinsa ra'ayinsa shine ya koyi sana'a, shi kuma ra'ayinsa shine ya yi karatu. So duk ranar da ya je wajen koyon wannan sana'an, to baya samun damar zuwa makaranta. To kuma wajen ya kasance yana da nisa tsakanin inda yake koyon karatu da inda kuma yake sana'a. So shine yake tambayan malam, shin dan Allah ya zai yi? Zai iya barin koyon sana'an ya je ya yi karatun ko kuma yaya?
To Bahaushe kan ce wai taura biyu ba ta menene tauno ko taunuwa gaba ɗaya. Wataƙila haƙorin ne ba shi da ƙarfi shi yasa. Amma ina gani inda za a sami hikima da dabara, abu ne mai sauƙi yayi. Sana'a dai Hausawa suka ce sana'a sa'a. Kuma muhimmiya ce a ce akwai sana'a domin rayuwa ga yadda ta kasance a yanzu. Ɗaya kenan. Sannan karatun nan ban san wanne kake nufi ba. Akwai karatun neman kwali don a samu abinci, karatun boko. Akwai karatun sanin Allah zalla. Ya je neman haddan Ƙur'ani, ya je neman ilimin hadith misali, wanda ba shi da alaƙa da dole sai ya raba da kwalin da zai samu aiki. Ai kowanne yana da amfani. Matsala ce ta niyya kawai misali. An gane? Innamal a'malu binniyat. Mahaifi kuma ga abin da yake so. Ni ina gani in zai yiwu ka zauna kai da mahaifin ka gamsar da shi mana. Baba kaji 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 ga makasudi na. Eh, ni ina tunanin gara kai sana'a domin yanzu ka kai shekarun ka yi aure, wa zai riƙe maka matarka? Kaga ya kawo magana muhimmiya ƙwarai da gaske. To shi yasa ai tun farko ba a so yaro ya shallake gaɓar da ta kamata a ce an ba shi ilimi. Don me za ka bar yaro ya kai 18 ba shi da Ƙur'ani, ba shi da addini? Ai nau'i ne na yi ma yaro rashin adalci ai. Kuma sana'an dole ne misali. Sana'o'i ga sunan birjik iri-iri, akwai girtanci, akwai sassaƙa, akwai rini, akwai dukanci, ko da duk mun bar su a yanzu misali da girtanci. An gane ko? Sana'o'i masu kawo kuɗi nan take shi muka fi mai da hankali akwai. Ba laifi ba ne ko shakka babu. Amma ni shawarar da zan baka. A rana kana da awa nawa ne? 12. Ka kasafta mana. Kasafi muhimmin abu ne a rayuwa. Dole sai ka zama strategic ena. Ka ce to shikenan, karatun nan na bashi awa kaza. Zai yiwu. Cap kuma ka je sana'a nan. Yaro kake, kana da ƙuruciya, haka muke tsammani. Za ka yi tashi daga nan ka tafi har Sultan Bello a ƙasa baka ji misali. Shekaru bai cinye ka ba tukun misali. So kar ka yi wasa da wannan lokacin. In zai yiwu ka tara alkhairi ka tara shi. Allah, ni a fahimta ta babu wani abu mai suna impossible, babu shi. Sai baka yi niyya ba kawai. In dai ka sa niyya za ka same shi misali. Ragwanci ne ke sa ka ce kai abu kaza ba zai ba, shaiɗan ne ke zuwa. Sannan kar ka dinga yin abin da suke kira taswif, zan, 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 zan. Turawa suna cewa procrastination is the thief of time. Procrastination is the thief of time.
Jinkiri jinkiri ɓarawon lokaci. Saboda haka za ka iya haɗa biyu, ka je ka yi wannan karatun naka, sana ka samu lokaci. Ka haɗa baki ko in ce ka sami shawarar shi shugabanka da kake koyon aiki wancan, da Allah baba ko yallaɓai, ga halin da na samu kaina, zan zo lokaci kaza, ku zauna ku tsara abu yadda ya kamata kenan. Amma sana'a muhimmiya ce a rayuwa. Idan ku ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ka bar sana'a, karatun babban sana'a ne. Ka tinkare shi kai tsaye, head on, da yardan Allah in ka sami karatu ka sami komai. Ina tabbatar maka da wannan. Amma in zai yiwu ka tara alkhairin biyu, babu laifi. Allah ya yi maka dace, ya yi mana gaba ɗaya, ya sa ka samu komai cikin sauƙi. Haka muke ma kanmu irin wannan addu'a. Na'am.
Na'am, wannan ya rubuta tambayoyi guda uku malam, amma da harshen Turanci ne, za mu iya karanta?
Nan duk mu Hausawa ne. Me yasa ba za ka mana Hausa ba? Me na Turanci a nan? Ni a fahimta ta. Sai in ya zama larura, in har akwai wanda baya jin Hausa ne. Ni ko ina ganin za a fahimta, ai ba sai ka yi. Ni a fahimta ta fa. Amma abin da kuka yanke, bismillah.
Na'am.
A ban sani ba ko shi baya jin Hausa ne, ban sani ba. Amma muddin kana jin Hausa, yau mu Turawa ne. Shi ne. In dai kun gamsu da cewa baya jin Hausan ne, to ba za a hana mai haƙƙin shi ba. To shi. Amma nan duk Hausawa ne mu.
Wanda ya rubuta tambayan zai iya daga hannun shi idan baya jin Hausa.
A'a, kai kuma ana tonon silili ne?
Allah shi gafarta malam.
To shi kenan, karanta, amma ni a fahimta ta nan da Hausa, Hausa muke, ba sai abin. Bismillah.
Ya ce, "Please, what is the fourth number of the five quality of any good religion?" Tambaya na farko kenan.
Ah, to kaga shi yana jin Hausa kenan. Tunda dai ai da Hausa na faɗa. Any religion claiming to be divine has to contain five characterizing features. Any. Number one, its origin should be divine. That is number one. Number two, it has to maintain its originality. No bid'ah, no concoction and bid'atic practices. This is number two. Number three, any religion claiming to be religion is not changeable. Unchangeability is quality number three. Unchangeability. On things that are unchangeable. We call it static things. Static. All right. Number four, any religion has to respond to the positive human need. Here comes your question. Response to the positive human need. Mark you, positive, not negative need. All right. And number five, that religion, okay, has to adopt things that are beneficial to it. Misali, kamar na ce da ku wayar zamani da sauran, ba za ka ce waya laifi ba ne misali. Hope this answers your inquiry. Now.
Na'am, tambaya na biyu ya ce, Malam, is it true during Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam life period, hadith was not documented?
Yeah, this to some extent you can say is true. During his lifetime, ahadith were not documented and written and codified, so to speak, codification of hadith. But at the same time, it was written. At the early stage, not written. But as days run by, there was necessitating things that made it come to be written. Like one of them came from Yemen. He said, "Write for this man what I have said. Write it." Okay? Some people who claim to be free thinkers will want to bring this issue to castigate the hadith. It was not written. But they are lying. It was documented. One man came from Yemen. I'm trying to recall his name. He said, "Write to Abu Hashim or Ibn Hashim." Naam? Abu Shama, barakallahu fikum. Write for Abu Shama what he asked. That writing, that documentation, that codification, so to speak, gives you, arguably, I can say it, the reason, the sine qua non for the hadith to be documented. All right? And the Sahaba used to memorize because they had a photographic memory. Photographic. They didn't need something to be written. They were not like us. We forget easily.
But I want to read for the purpose of having. Otherwise, why did Bukhari collected his own compendium? What about Muslim? What about Abu Dawud? What about Tirmidhi? And on and on. So those talking in this way are trying to come through the back door, but they cannot succeed. So simply put it, yeah, it wasn't written at the early stage, but later it was written because of the writing given to Abu Shama. Wallahu a'lam.
Na tambaya na ƙarshe ce, who was the highest hadith recorder?
Wai waye ke wannan tambayar nasa? Is man talking, the man behind the Candido. You know Candido? Those days of New Nigeria. You know Candido, the man behind the mask. You see, if you are talking about the highest recorder among the Sahaba, it's Abu Hurairah. Yeah. Because Al-Imam Al-Suyuti says, remind me, والمكثرون في رواية الأثر أبو هريرة يليه ابن عمر and وأنس والبحر كالخدري وجابر وزوجة النبي. They were five. والمكثرون في رواية الأثر, those who had larger number of ahadith, narratives, they were seven. First, Abu Hurairah. Abu Hurairah يليه ابن عمر وأنس والبحر ابن عباس والخدري وجابر number six وزوجة النبي عائشة. These had the preponderant number of hadiths written and documented. If you ask me about the later scholars like Bukhari, I will tell you without any hesitation, he is Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, because Musnad contain more than 50,000 ahadith. But if you ever talk about memorization, Abu Zur'a memorized more than 300,000 ahadith of it. 0.3 million. Mun tsaya kuka don ta bata mana ƙwaƙwalwa. Astaghfirullah. Oh, Allah ka taimake mu. Yes, any question?
Na mai tambaya na ƙarshe yake cewa, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya ƙara ma malam lafiya. Tambaya yake, wai malam, shin manzon Allah ya yi kitso kuma yana daga cikin sunna in yayi wani ma ya kwaikwaye shi?
Wallahi ni ban san cewa annabi ya yi kitso ba a yanda kake nufi. Abin da ke akwai, annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne balarabe mafi kyawun halittar Ubangiji. In ka karanta Shama'ilul Muhammadiyya, yana da gashi yakan tattara su idan suka yi, amma kitso weaving da mata ke yi, la, ba ka da dalili akan wannan, babu shi. Kuma barin ƙara muku da wani abu ɗaya. Sunna ta kasu gida biyu: akwai sunna fi'iliya, akwai sunna tarkiya. Haiwa, fi'iliya abin da Annabi ya yi, tarkiya abin da ya bari. Ni ma na bashi dan bai yi ba. To akwai kuma abin da shafi al'ada. Misali, shigan kaya irin na manzon Allah, ai ba shi muke saba a yanzu. To baka cewa mun saba ma sunna. Wani al'ada ce ko misali al'adarka da kake kai ba mai iya sukanka a kai in dai ba al'ada ce muguwa ba. Amma dangane da kitso, kamar yadda ka faɗa, babu wani abun da ni a ilimina ya kai ga na san cewa an mai kitso irin kitson da ake wa mata. La, yakan taje gashin kai kuma yakan fara da ɓangaren dama wajen taje gashin kai, yana kuma tsabtace shi. Araftum? Hadha ma alamuhu, wallahu a'lamu bihi.